Honorable Nasir Ahmad ya ce babban abin alfahari ne da kuma ni'ima samun yawaitar masu karatun Alƙur'ani mai girma a ƙaramar hukumar ta Kiyawa.
In Allah ya so ya yarda, tunda mun ga yadda ake sauka, akwai buƙatu iri daban-daban wadda ƙaramar hukuma za ta zauna da shugabancin islamiyoyi na wannan ƙaramar hukuma domin ta tsara yadda za a dinga yin wannan sauka.
A nasa ɓangaren, shugaban makarantar Tahfizul Quran Sabon Garin Kiyawa, Adamu Haruna, kira ya yi ga iyayen ɗalibai da su dinga bibiyar karatun yaransu tare da turo su makaranta a kan lokaci.
A yau, cikin ikon Allah da yaddarsa, an samu saukar ɗalibai 34. Ɗalibai 30 sun yi sauka ta biye, wadda sun yi sauka da za su iya karanta Ƙur'ani daga kwaba zuwa kwaba, ma'ana daga Bakara zuwa Nasi, ba tare da an sami kuskure ba, insha Allah. Sannan akwai ɗalibai huɗu, su kuma sun yi sauka ta haddar Alƙur'ani mai tsarki, ma'ana za su iya karanta Ƙur'ani ba tare da sun buɗa ba, cikin yardar Allah da amincewarsa, daga Bakara har zuwa Nasi. Cikinsu mata 27 ne, sannan maza kuma guda 7. To, a kiran da zan yi ma iyaye wanda su ne wadda suke aiko mana 'ya'yayensu makaranta shine nauyi ne a kansu na su tabbatar da 'ya'yansu sun samu ilimi na addinin Islama wadda Ubangiji zai tambaye su. Da haka turowa yaro makaranta kamar saukewa wani ɓangare ne na wannan nauyi.
Ɗalibai 34 ne dai suka sauke Alƙur'ani mai girma, yayin da uku daga ciki suka samu haddar Alƙur'anin, har ma suke bayyana farin cikinsu da yadda Allah ya nuna musu wannan rana ta saukar kadimi littafin Allah.
Sunana Yusuf Lawan, kuma gaskiya ina cikin farin ciki sosai saboda ina da burin wannan rana. Yau gashi Allah ya nuna mu, ina farin ciki sosai mara misaltuwa.
Assalamu alaikum, sunana Maryam Umar, ina saukar hadda na yi, ban taɓa farin ciki irin wannan rana ba.
Sunana Aisha Muhammad, saukar hadda na yi, sannan kuma ina farin ciki da wannan rana.
Taron saukar dai ya samu halartar ɗan majalisar wakilai na ƙaramar hukumar Kiyawa da Dutse, Honorable Dahir Madaki, da wakilin hakimin Kiyawa ɗan masanin Dutse Adamu Aliyu Kiyawa, da babban limamin garin Kiyawa Ustaz Jahaz Inuwa da sauransu.